Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Labarin wata fitacciyar 'yar siyasa mace mai ciki da ta tsaya tsayin daka don ƙwato wa mutanen yankinta 'yancinsu. A wani ƙauye mai suna Ɗan Kunkuru, an yi wata shahararriyar 'yar siyasa wanda asalinta ba 'yar siyasa ba ce ba, kawai yanayin rayuwa ne ya sa ta koma 'yar siyasa ƙarfi da yaji. An yi wata mata mai suna Jamila. Jamila ta kasance talaka. Idan aka ce talaka, ana nufin talakan gaske. Jamila ta kasance talaka ce sosai wanda cin yau yake mata wahala balantane na gobe. Jamila tana fafutuka ƙwarai don ganin ta nemo wa kanta abin da za ta ci, kasancewar mijinta ya rasu ya barta da tsohon ciki. Amma sai dai duk da kasancewar Jamila mace mai ciki, ba ta tsaya ta kashe zuciyarta da tunanin ta roƙi wani taimako ko kuma wani abu ya bata ba. Jamila tana aiki sosai, tana aikinta tuƙuru don ganin ta samu wa kanta abin da za ta ci. Takan yi wanki da wanke-wanke a cikin sauran gidajen da suke maƙwabtaka da su don kawai su samu abincin da za ta ci. Cikin nasara da taimakon Ubangiji, Jamila tana samun abubuwan da za ta ci daidai gwargwado. Amma sai dai wasu lokutan abubuwan da za ta ci sai na mata wahala. Sai dai duk da kasancewarta haka, hakan bai sa Jamila ta ji cewa ya kamata ta haƙura da neman wa kanta mafita ba. Bayan wani lokaci, Jamila ta fita tana kan hanyarta ta zuwa gurin aikin da take yi. Kwatsam sai ta ci karo da wani bawan Allah yana tafe akan hanya. Wannan bawan Allah tsoho ne sosai, gashi hanyar da suke bi ba ta da faɗi. Jamila ta dinga bin sa a baya a hankali a hankali duk da kasancewan baya sauri, amma ta yi haƙuri ta jure bin sa a baya. Bayan kamar wurin minti 30 haka, Jamila tana ƙoƙarin bin sa. Kawai sai kwatsam bawan Allah na ya ɗan yi tuntuɓe sai ya faɗa a ƙasa. Jamila da sauri ta je kan bawan Allah nan ta taimake shi, ta ɗan kamo shi, ta taimaka mai ya miƙe tsaye. Ya sa mata albarka sosai, sai ya tambaye ta ina za ta. A nan ne Jamila ta shaida mashi za ta je gurin aikinta ne inda take neman abinci. Da mamaki amsan da bawan Allah nan ya bata sai ya ce mata ta koma gida, ba buƙatan ta je. Jamila ta yi mamaki matuƙa akan me zai hana ta zuwa gurin aikinta, idan ta koma gida waye zai fasa abin da za ta ci? Wannan bawan Allah ya lura da fuskar Jamila, kokwanto ne da yawa a cikin zuciyarta, amma hakan bai sa ya sare daga gaya mata cewa ta koma gida ba. Ya yi murmushi ya kalle ta, ya ce, kina mamaki idan na ce ki koma gida ne? Kawai ki koma gida. Kasancewar a yanzu ba ki da buƙatar ki fita neman abinci, kina zaune cikin yardar Ubangiji Allah zai kawo miki abin da ki ci har cikin gida. Ni ne na ce ki koma gida. Cikin yardar Ubangiji za ki ga abin da Allah zai yi. Da tarin mamaki a cikin zuciyar Jamila, ta juya ta nufi hanya. Tana tafi akan hanya tana tunanin wannan tsoho. Shi ko wannan bawan Allah wane ne, daga ina yake? Amma menene dalilin da ya sa ya ce ta koma gida? Wannan tunani shine a zuciyar Jamila fal. Amma duk da Jamila ta tabbatar hakan ba mai yiwuwa bane ba, amma imaninta da Ubangiji da wannan tsoho da ta yi ya sa ta koma gida ko fargaba ba ta yi. Tana fa tana tunani. Jamila ta koma cikin unguwarsu. Da mamakinta tana komawa unguwarsu ta tarar cikin yardar Ubangiji wani attajirin mai kuɗi ya shigo yana ta rabon abinci, kayan abinci niki-niki yana ta rabawa. Jamila ta yi matuƙar farin ciki sosai sosai. Hakan ya sa ta nufi inda ake wannan rabon abinci da saurinta. Amma kash, da ƙarasawanta gurin sai ta tarar wannan abinci ya ƙare. Hakan ya sa Jamila cikin wani yanayi na damuwa. Amma ta nufi gidanta, da mamakinta tana zuwa ƙofar gida ta buɗe, sai ta tadda tarin abinci niki-niki an ajiye mata na kayan abinci. Ba ta san waye zo ya ajiye ba, amma kuma tabbas ta tabbatar wancan irin abincin da wannan bawan Allah yake rabawa irin sa aka kawo mata gida. Amma kuma gidanta a kulle, kuma babu alamun an buɗe, amma kuma ga abincin a ciki. Ta yi mamaki sosai, amma kasancewar ta tuna wancan maganar da suka yi da wancan tsoho a cikin ƙauye, hakan bai sa wannan tunani ya yi tasiri a cikin zuciyar Jamila ba. Bayan ta ɗibi kayan abinci ta kai ɗaki, sannan ta ɗibi duk abubuwan da za ta yi amfani da su ta ɗora girki. Bayan kamar minti 30, Jamila ta sauke girkin da ta ɗora. Ta zauna ta ci, ta ƙoshi, ta wanke gidanta ta gyaggyara. Kwatsam sai ta ji an yi sallama. Ta amsa. Bayan ta amsa ne Jamila ta leƙa waje. Tana leƙawa ta yi mamaki sosai kasancewar wata mota ta gani a fake. Aka ce, barka, nan ne gidan Jamila? Ta ce, eh, nan ne. Wanda ya tambayan ne ya dawo mata da magana. Alhaji Habu ne ya turo mu ya ce gashi mu kawo miki wannan. Ta ce, menene? Ya buɗe bayan mota ya fara sauke kayan abinci kala-kala da kayan more rayuwa kala-kala.
Wanda Jamila ma ba taɓa ci ba a rayuwarta. Ta yi mamaki sosai kasancewar ta san Alhaji Habu babban ɗan siyasa ne a garin. Kuma ta san yana matuƙar taimakawa mutane, amma taimakonsa bai taɓa biyowa ta gidanta ba. Amma ta yi mamakin kasancewar wannan taimako da aka yi mata, sai ka ce dama lissafawa ake ana tara mata. Jamila ta kalli wannan ɗan aike ta ce, "Anya ko nan aka turo ka?" Ya ce, "Nan aka turo ni mana. Ba ke ce Jamila ba?" Ta ce, "Ni ce." Ya ce, "To nan aka turo ni. Alhaji Habu ya ce na gaishe ki." Jamila ta yi mamaki sosai, amma ta ce, "To shikenan, na ina amsawa, shigo." Ya shigo, ya zo ya zube mata tarin arzikin da aka aiko mata da shi. Ta yi mamaki sosai. Ta ɗibi wanda ta ɗiba ta shigar da shi ɗaki, wanda ba za su shiga ba kuma ta ajiye su a barandar gidanta. Duk tsawon wannan lokaci da aka ɗauka, Jamila tana nan tana tunanin da wancan tattaunawa da suka yi da wancan tsoho a cikin jeji. Abin ya kasa fita daga ranta, kuma tana ta tunanin wannan tsoho wane ne, wane bawan Allah ne wannan? Tana ta tunani a cikin zuciyarta. Canjin rayuwar da Jamila ta samu, hakan ya sa mutanen ƙauye gaba ɗaya hankalinsu ya dawo kanta. Duk inda ka zauna, duk inda ka gifta, babu abin da ake yi in ba hirar Jamila da gidan Jamila ba. Ba wai mutanen ƙauye ba kawai, ita kanta Jamila abin yana bata mamaki. Tana matuƙar mamakin sauyin da ya same ta lokaci guda. Bayan kamar kwana 2, wannan mutumi ɗan aiken Alhaji Habu wanda aka turo ya kawo mata kayan abinci ya kuma dawowa tare da rakiyar wasu mutane guda biyu. Suka zo har cikin gidan Jamila. Jamila ta musu tarba mai kyau, suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne wannan mutane suka shaida mata sun zo ne saboda suna so su gaya mata Alhaji Habu yana matuƙar buƙatar ganin ta a gidan shi gobe da yamma. Jamila ta yi matuƙar mamaki sosai tun kan abubuwan da Alhaji Habu ya bata har zuwa kan wannan neman da yake mata. Amma da cikakken yaƙini ta sa a ranta cewa gobe insha Allahu da yamma za ta je gidan Alhaji Habu don ta je menene yake faruwa. Bayan gari ya waye, Jamila ta gudanar da ayyukan gidanta kamar yadda ta saba. Da misalin ƙarfe 5 ta ji an yi sallama. Da mamakinta, wannan mutane ne suka dawo tare da shaida mata Alhaji Habu ne ya turo su don su zo su ɗauke ta su kai ta. Ko kaɗan Jamila bata ja ba, ta buƙaci su ɗan bata wani lokaci don ta shirya ta fito. Haka kuwa aka yi, suka jira ta. Jamila ta shiga gida, ta shirya tsaf ta fito. Sannan ta hau mota suka ja suka tafi. Mutanen anguwa da suke kusa suka yi ta tsegumi. Masu zancen arziki na yi, masu zancen tsiya na yi. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa. A ɓangaren Jamila kuwa, tana tafe a cikin mota tare da tarin waswasi a cikin zuciyarta. Wannan wani dalili ne babba ya sa Alhaji Habu ya taso ta haka, har da turo mata motar da za ta kai ta? Duk da kasancewar Jamila ta san bata da amsa ko tambaya ɗaya da take cikin zuciyarta, amma hakan bai sa ta daina waswasin da yake cikin zuciyarta ba. Bayan kamar minti 10 da tafiyansu, sai suka ƙarasa gidan Alhaji. Da isarsu gidan Alhaji Habu ne aka buɗe gate suka shiga da mota. Jamila ta fito tana ta kalle-kalle, tana ta mamaki da tunanin me za ta ji ta tarar. Bayan yaran sun shiga ciki suka yi wa Alhaji Habu magana, ya ce to a yi mata iso ta ƙaraso. Suka dawo suka yi wa Jamila iso, ta shiga tarar da Alhaji Habu a babban falonsa yana zaune cikin isa da taƙama. Kana ganin sa kaga babban ɗan siyasa da ake ji da shi a yankinsu. Alhaji Habu ya kalle ta ya ce, "Zauna." Ta nemi guri ta zauna. Alhaji Habu ya fara magana kamar haka: "Na san za ki matuƙar mamaki dalilin da ya sa na sa aka kawo ki nan wurin." Ta girgida kai. Alhaji Habu ya ce, "Na kasance tuntuni ina da wata manufa akan ƙauyen nan namu. Kasancewar duk inda kika zaga za ki ga mata suna shiga harkar siyasa sosai kuma suna kawo ci gaba a cikin ƙauyukansu da birane. Amma mu wannan ƙauyen namu mun rasa wannan ci gaban. Wani dalilin ne ya sa na duba na yi bincike na ga wa ya kamata na zaɓo. To a bayan binciken da ne na gano cewa ke kaɗai ce za ki iya kawo wannan ƙauye ci gaba a matsayinki na mace. Kasancewar ke kaɗai ce mace ɗan gwagwarmaya da na gani a wannan ƙauye wacce take aiki tuƙuru don kanta. Tabbas idan za ki nuna wannan jajircewar taki don al'umma, to ba ƙaramin ci gaba za mu samu a wannan gari ba. Don Allah ina roƙonki ki biyo tafiyar mu don ki zo ki taimaka mana mu samu wa wannan ƙauye mafita." Ku kasance tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ka mana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan har kuna buƙatar ci gaban wannan labari, to ku danna mana next a comment section. Mun gode.